To madalla, har yanzu kuma muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta bayyana dalilin rufe wasu kasuwannin dabbobi a jihar. Jiya Lahadi ne dai gwamnatin ta bada sanarwar ɗaukar wannan mataki bayan taron majalisar zartaswa, sakamakon yadda ta ce ana hada-hadar dabbobin sata a waɗannan kasuwanni da ke ƙananan hukumomi bakwai. Manir Haidara Ƙaura shine kwamishinan watsa labaran jihar ta Zamfara. Ya yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani akan matakin rufe kasuwannin.
Abun ya faru ne saboda hada-hadar saidawa da kuma ɗaukar shanu da ake zargin wasu ɓarayi suke yi a wayannan kasuwai, shi yasa aka ga cewa ɗauki wannan mataki, domin wannan mataki shine zai zama mai alfanu ga al'umma, wanda zai daƙile wayannan abubuwa na sata shanu da ake yi.
Waɗannan kasuwanni na kamar ƙaramar hukuma nawa ne?
Ƙaramar hukuma guda bakwai ce. Akwai ɗan Jibga da kuma Ƙuncin Kalgo a ƙaramar hukumar Tsafe, akwai Bagega da kuma Wuya a ƙaramar hukumar Anka, akwai Ɗan Gulbi da Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru, akwai Dauran a cikin ƙaramar hukumar Zurmi, sai Nasara Burkulu a ƙaramar hukumar Bukuyum.
To amma gwamnatocin baya da wadda kuka gada duk sun ɗauki irin wannan mataki na rufe wasu kasuwanni bisa dalilin magance matsalar tsaro.
Eh to, mu namu matakin yana da bambanci da nasu. Wannan mataki da muka ɗauka na wucin gadi ne, wanda za a yi ta bibiya ana la'akari da abubuwan da suke faruwa. Duk lokacin da aka ga cewa wannan matsala ta kau a wayannan wurare da aka yi ayyana, to za a jaye wannan mataki. Haka kuma duk wani abu wanda ya shahi tsaro, ana ta zaƙulo hanyoyi waɗanda za a magance wa'yan abubuwa. To yana muna da bambanci da sauran gwamnatocin da suka wuce. Duk matakan da ya kamata a ɗauka ana nan ana ɗauka su na kai hare-hare a kansu. Babu lokacin da za a tsaya na cewa a ƙyale wa'annan barayi su ci karensu babu babbaka. Babu maganar sulhu tsakanin wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawan da kuma wa'annan barayi.
To kafin ɗaukar matakin, an gano waɗanda suke hada-hadar kasuwancin na shanun sata?
Ana bincike, ai zargi ne duka, ana bincike a kai.
Manir Haidara Ƙaura kenan, kwamishinan watsa labaran jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.